بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na alwarakat na al-imam al-haramain ko Imam al-haramain al-juwaini, sharhin ashaq Abdullah Fauzan. A yau insha Allah za mu yi darasi na 23, kuma muna cikin babul amri, wato babin da ke bayani akan ka'ida ta farko daga cikin alqawaidul usuliyya, ita ce al'amru lil wujub, wato babin da ke bayani akan umarnin Allah da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa asali ya ɗauke shi akan wajibi ne sai an samu dalilin da ya nuna ba haka ba ne. Za mu tashi qauluhu wa hiya inda al-itlaq wa at-tajarrud an al-qarinati tuhmalu alayhi illa ma dalla ad-dalilu ala anna al-murada minhu an-nadabu aw al-ibahatu fa yuhmalu alayhi. Wa hiya inda al-itlaq, Imam al-Juwayni ya ce ita siga ta umarni, wa hiya ad-damir yarju ila siga, sigatul amr. Siga ta umarni ita ce sigan if'al i inda al'itlaqi, idan an sake ta kawai ba ƙayyade ta da wani abu ba, wata jarrudi anil qarinati, kuma a lokacin da ta tsiraita daga ƙarina. Wato wannan kamar fassaran inda al'itlaqi ne, wato ƙarina wani dalili da yake nuna ba wajibin ake nufi ba, to ta tsiraita daga wannan dalilin babu shi, shine al'amrul mutlaq kenan. To tuhmalu alaihi, ana ɗaukan wannan sigan akan wajibci, cewa lalle wannan umarnin umarni ne na dole. Aqimu sala, ku tsai da sallah, dole kenan, dole. Wa atu zakata, ku ba da zakka, dole ku ba da zakka. Haka nan dukkan wani umarni wanda ya zo ba tare da wani abu da aka dabaibaye shi da shi da yake kau da shi akan umarninsa ba, to yana nan akan wajibi. Yace illa ma dalla dalilu ala anna al-murada minhu an-nadab, sai dai abin da dalili ya nuni a bisa cewa abin da ake nufi mustahabbi ne. Gashi umarni ne amma dalili kuma ya nuna cewa mustahabbi ne abu. Kamar manzo sama sai ya ce ayi abu, sai wata ran kuma bai yi ba, to kaga ya nuna ba wajibi ne ayi ba. Inda wajibi ne ayi da bai zai bare bari ba. To kaga dalili ya nuna mustahabbi ne idan ibada ne. Aw al-ibaha, ko kuma ya nuna halacci, fa yuhmalu alaihi, sai a ɗauke shi a kansa. Ibaha wataran ya zama bai yi shi ba in abu ne wanda ba na ibada ba, bayan ya ce a yi abun sai kuma shi bai yi ba, kuma dama abu ne na al'ada ba na ibada ba, to wannan sai ya zama mubahi misali, cewa halal ne ku da kai da karkai duk ɗaya ne. Shi sa ce fa yuhmalu alaihi, sai a ɗauke shi akan mustahabbi ne ko kuma ja'izi ne, wato abu wanda yake na halal. Yace haza bayanun naw'i Thani, inji Ash-Shaykh Abdullah Fawzan, ya ce wannan bayani ne nau'i na biyu, bayani ne na nau'i na biyu min al-awamiri, na daga umurni. Umurni kala biyu ne. Yace to wannan shine nau'i na biyu, wa huwa maqtarana bi qarinatin, shine wanda ya gwamu da wani dalili, fa yusrafu al-amru hasba hadhihi al-qarina, sai a juya wannan umurnin gurgurdo yanda qarinan ta nuna. In ta nuna mustahabi ne, abun ya zama mustahabi. In ta nuna mubahi ne, abun ya zama na halal, ba za a ɗauke shi akan wajibcin sa ba. Kenan sigan umarni nau'i biyu ne. Akwai siga mutlaqa mujarrada anil qarina, umarnin ya zo ba a dabaibaye shi da wani dalili da yake kau da shi akan umarnin sa, wato wannan wajibi ne abi. Akwai kuma siga muqtarana bil qarina, wato sigan umarni ne amma tana haɗe da wani dalilin da yake nuna ba umarnin ake nufi ba, to nan ba za a ɗauke shi akan wajibci ba, ba za a ɗauke shi akan wajibci ba, ko dai mustahabbi ko ya zama wato mubahi, wato ainihin halal kenan. To amma asali duk wani umarni to ya zama wajibi ne, sai ka samu dalilin da ya nuna ba wajibin ba ne. Saboda haka wanda ya ce wannan umarnin ba na wajibi ba ne, to shi ne ake neman ya kawo dalili. Wa huwa al-mutalab bid-dalil, domin ya kau da umarnin daga asalinsa. Amma wanda ya samu umarni ya ce wannan umarnin dole ne a bi shi, To wannan ba ka ce me dalilin ka ba, don kasancewansa umarnin to dalili ne, dalili ne na cewa dole a bi abu. Saboda dalilan da muka kafa akan cewa umarni wajibi ne, irin su falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim, irin su walaula an ashqa ala ummati la amartuhum bis siwaki inda kulli salati. Wannan ayar da wannan hadisin yana nuna wajibi ne a bi umarni, so baka bukatan kuma wasu dalilai da sai ce li anna sighatal amri la tahmilu ghayrahu, domin sigan umarni ba ta ɗaukan waninsa, kan nadabi kamar mustahabbi. Wato ƙarinan ta juya umarnin ya zama abin nan, sigan umarnin ba za ta ɗauki wato wani abu ba sai dai ya zama mustahabbi ko kuma ya zama mubahi na halal. Ko ana ku ya ne ne? Na tsallake ne? A'a, ni kan ban tsallake ba ana. Me naka, me aka tsallake? Sai ku karanta abin da aka tsallake. Mu dai ana ba mu tsallake ba. To ka ji na asalin kan ba tsallake ba. Nuskan ka wace ka karanta ma abin da aka tsallake. Na'am?
لأن صيغة الأمر لا تحمل على غير الوجوب إلا إذا وجد دليلا، إذا وجد دليلا صارف عن الوجوب إلى غيره.
To mu babu namu a nan. Amma dai duk bayani ne da ne. Lianna sighatal amri la tuhmalu la tahmilu ghayrahu. Sigan umarnin ba ta ɗaukan wani abu daban in ba abun da ƙarinan ya nuna cewa haka ba ne, ko mustahabbi ko mubah. Sai ce kan nadabi kamar mustahabbi. Ko to wannan duk bayani ne yake yi. Karanta shi in fassara shi naka. Ƙarin bayani ne kawai akan wannan. Ko wani ne kila ya cusa shi wani mai bugu. Na? Ah, ya fi bayani. Ya littafi kan guda ɗaya ne. To karanta mu fassara, karanta nakan ko kuma wani ya ban nasan. Ina yake? Dama ko hagu? Li'anna sigatal amri la tuhmalu ala ghairi alwujubi. Yace saboda sigan umarni ba a ɗaukanta akan wani wajibci, wato akan mustahabbanci ko ibaha, cewa halal ne, illa idza wujida dalilun, sai an samu dalili sarifun wanda yake juya umarnin anil wujubi ga barin wajibci ila ghairihi, zuwa ga waninsa, zuwa ga mustahabbi ko kuma mubahi. Duk ma'anan ɗaya ne. Yace wa misaluhu, misalinsa, hadithu Abdullahi al-Muzani أن النبي صلى الله عليه وسلم قال صلوا قبل صلاة المغرب قال في الثالثة لمن شاء. حديث بخاري. حديث عبد الله المزني رضي الله عنه يتي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، وزا يتي صلوا قبل صلاة المغرب، كوينا بلا كافين صلى المغرب. قال في الثالثة، أنا أكون سيتي لمن شاء قوان دي قدامه. صلوا قبل صلاة المغرب، صلوا قبل صلاة المغرب، صلوا قبل صلاة المغرب، سيتي لمن شاء. Ku yi nafila kafin magariba, ku yi nafila kafin, ku yi nafila kafin magariba, sai ce ga wanda yake so, ga wanda ya ga dama. To cewa ga wanda ya ga daman nan ya nuna ba wajibi ba ne kenan. To nafilan da ake nufi kafin magariba ita ce wacce bayan an kira sallan magariba, idan liman bai tayar da wuri ba, za ka iya yin nafila kafin lokacin. To kaga ba ta da wato ainihin ƙarfi kamar sauran nafilfili. Daidai ne ko nake karanta? Yawwa, ƙarfinta bai kai irin na su rawatib ba, arba'an qabla az-zuhri wa rak'atayn ba'daha wa rak'atayn ba'da al-maghrib wa rak'atayn ba'da al-isha wa rak'atayn qabla al-fajr. Saboda an ce liman sha'a, shi yasa ba a sa su rawatib cikin rawatib ba. Rawatib din ma ba wajibi ba ne. Ba wajibi ba ne domin babu umarni a cikin su. Sune wata sallah nafila huɗu kafin azhar da biyu bayan azhar, biyu bayan magriba, biyu bayan isha, biyu kafin asuba. Manzo sama ya dawwama yana yin su, kuma ya faɗi falalan su, ya ce duk wanda ya dawwama yana yi za a gina masa gida aljanna, amma bai ba da umarni ya ce abi. To amma cewa kullun yana yi ya nuna sunna ce mai ƙarfi. To wannan kuma na magariban da aka ce ku yi ku yi ga wanda ya ga dama, yana nuna ƙarfinsa bai kai wa'incan ba. Kafin magariba ya halatta ka yi sallah raka'a biyu ko uku ko nawa, ai ko huɗu ko shida ma, gwargwadon abin da ya sauwaka, halal ne. Duk da cewa mazhaban Malikiya suna cewa ba a sallah bayan la'asar har sai bayan magariba, Ba a nafila, amma ana yi idan an yi kiran sallan magariba kafin a tada sallan magariba, amma kafin kiran sallah ba a yi, hadisi ya hana. Sai ya ce awil ibaha, ko kuma ya nuna wato liman sha'an shine karinan ga wanda ya gada, shine karinan da ta hana a ɗauki wancan umarni cewa wajibi ne. Kuma na fassara mana karina a karatun baya ko, na ce hiya dilala al-lafziyya aw al-ma'nawiyya allati tumahhidu al-madlula ila al-murad minhu ma'a man'i ghayrihi min ad-dukhul fihi. Duk wani abu da zai nuna ga tsantsan abun da ake nufi ta yanda wani ma'anan bai zai shigo ba sai wannan ma'anan, to wannan shi ake cewa karina, ko na lafazi ne ko na ma'ana. Yasa ake cewa dalili kawai, amma ya fi ƙarfin dalili, don dalili zai iya nuna maka wannan abu kaza ne, amma bai zai hana kuma a ɗauke shi akan kaza ba. Ba kowane dalili ne yake hana a ɗau wani abu akan kaza. Lallai kana da hujja cewa wannan abu wajibi ne, to amma kuma zai iya a samu dalilin kuma da yake nuna mustahabbi ne. To saboda haka sai an samu karina, ita kuma in ta zo to ba yinda za a yi ka ɗauke shi a wata ma'ana in ba wannan ma'anan ba. Na mana misali da ra'aitul asad ya takallam, na ga zaki yana magana. To kaga cewa yana magana nan ƙarya ne, to ba yanda za a yi ka fahimci cewa zaki na gani irin na jeji mai farauta ne, don ba magana kenan. Mutum na gani sadauki, ko ra'aitul bahra yamshi, na ga kogi yana tafiya da kafansa cap cap cap, kaga mutum kake nufi kenan, don kogi ba tafiya a wuri ɗaya yake, sai dai ruwansa ya gudu a cikinsa. Sai ce menene? Awil ibaha, ko kuma ya zama na halal, wato ya nuna halacci. Wa misalu qawlu ta'ala wa iza halaltum fasdadu, wato wa iza halaltum, idan kuka warware daga aikin haji, fasdadu, ku je ku yi farauta. Kaga fasdadu umarni ne, to inda yana nan akan wajibcinsa, to sai ya zama duk wanda ya aikin haji wajibi ya tafi farauta. Kana gama aikin hajin an gama, to sai ka je ka yi farauta tukunna, in ba ka ba Allah zai kama ka. Kaga da yanzu an shiga uku, don ba wurin farautan ma a wajen gaba ɗaya. To kaga ba wajibi ba ne wannan, ibaha ne, kuma ba mustahabbi ba ne yin farautan, kawai an halatta maka ne. To amma a jikin ayan nan babu ƙarinan da take nuna dalilin da yake nuna cewa ba wajibin ba ne. Wannan kuma a wasu ayoyi daban da a samu. Shine Ubangiji ta'ala ya ce wa hurrima alaikum saydul barri ma dumtum hurma, an haramta muku yin farauta in kun yi harama da aikin haji. To daga babu aka ce to idan kun gama kuma za ku iya yi. To sai yake nuna ƙa'idodi guda biyu, al'amru lil ibaha ko al'amru ba'da al-hadri ya'udu ala ma kana alaihi qabla al-hadri. Duk Umar al'amru ba'da an-nahyi lil ibaha, duk umarnin da ya zo bayan hani to yana nuna halal ne. Da an hana farauta ko haramun ne, to yanzu an ce kai, to yana nuna ya halatta kai. To wannan zai iya ɗaukan wannan ƙa'idan, amma wasu ba za su ɗau ƙa'idan nan, wannan ma galibi malami akan wannan suka tafi. Na biyu, ƙa'ida ta biyu shine al'amru ba'da al-hadri ya'udu ila ma kana alaihi qabla al-hadr. Umarni bayan an hana abu to yana koma zuwa ga asalin abu. Da an hana farauta ko haramun ne, sai aka ce in ka warware daga aikin haji ka je ka yi farauta. To wannan umarnin yana mai da kai asali, da kafin ka shiga harama da aikin haji me hukuncin farautan? Halal ne, da ko kai ko kar kai duk ɗaya ne, ko kai ko kar kai ɗaya ne. To sai a koma asalinsa cewa halal ne a yi farauta. To kaga wannan ƙarinansa kharija ce, tana wajen nassi ne, kharija ne anin nas, ba ta haɗe da nas. To mana zai ƙarin bayani ya ce wal qarinatu sarifatu fil awwali, qarinan da ta canja wancan umarnin daga wajibci a misali na farko, qawluhu liman sha'a, da ya ce ga wanda ya ga dama, sallu qabla salati maghrib, kuyi sallah kafin sallar magriba, sai aka ce ga wanda ya ga dama, sai ba wajibi ba ne, baka ga dama ba sai kai. Wa fi Thani, na biyu kuma, hiya anna al-amra ba'da al-hadr lil ibaha, umarni bayan al-hadar, wato bayan an hana. Al-hadaru shine al-man'u, wa minhu al-hadira, hadira shinge, duk wanda ya shingace gonarsa to ya hana kowa ya shiga sai da izininsa ko shi kawai. To sai ce al'amru li anna al'amra ba'da al-hazri, saboda umarni bayan an hana lil ibahati yana komawa halal. Wannan wasu malamai sun ka'idan nan suka ce ko ina tana shiga, amma ba ta shiga ba ko ina. Li anna al-istiyada fil ihram, Saboda yin farauta a lokacin da mutum ya harama da aikin haji haramun haramun ne, bi qaulihi ta'ala wa hurrima alaikum saydul barri ma dumtum hurum. An haramta muku yin farauta na sarari ba na kogi ba, ma dumtum huruma, matikar kuna masu harama da aikin haji ko umra. Sai ce ai muhrimin, matikar kuna masu harama, shine ma'anan huruma. Yace wa min huna qala al-usuliyun, daga nan malamin usul suka ce anna al-amra ba'da al-hazr lil ibaha, suka ce dukkan umarnin da ya zo bayan an hana to yana nuna halal ne yin wannan abu. Wa tajju bi anna hadha an-naw'a min al-amri lil ibaha, suka ce wannan nau'i na umarnin, suka kafa hujja cewa wannan nau'i na umarnin lil ibaha yana zuwa ga halacci ne fi aghlab isti'malati shar'i, a galibin wato amfani da shari'a da ta yi na ta hana abu ta sake cewa a yi shi, yana koma cewa halal ne a yi shi, kama masalna, kamar yadda aka, amma ba ko ina ke shiga ba, za mu warware matsalan nan. Wa qawluhu ta'ala fa idza tadahharna, wa ka qawlihi ta'ala, misali na biyu faɗin Allah ta'ala fa idza tadahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah, idan matanku suka yi tsarki daga jinin al'ada, suka yi wanka na ɗaukewan jinin al'ada, fa'atuhunna, ku zo musu, min haythu amarakumullah, ta inda Allah ya umarce ku, shine ku sadu da su ta gaban su. To kaga wannan shi ma umarni ne ko fa'atuhunna. To shi wannan umarnin wajibi ne? Kaga ba wajibi ba ne. Saboda me ya ce ba'da qaulihi ta'ala? Saboda ya zo bayan faɗin Allah ta'ala wala taqrabuhunna hatta yadahurna, kar ku kusanci matayenku in suna al'ada har sai sun yi tsarki. Wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Kaga ne aka ce kar ku kusance su lokacin da suke al'ada. To kaga sai kuma aka ce wala taqrabuhunna hatta yadahurna, kar ku kusance su har sai sun yi tsarki. To kaga an hana kenan lokaci. To da ta warware fa za ta tsaharna, sai aka ce idan ta yi tsarkin kuma ta yi wanka. Ku fahimci bambancin hatta ta ya dahurna, hatta ya dahurna sai al'adansu ya ɗauke, sai al'adansu ya ɗauke. To sai aka ce fa iza ta daharna, wannan kuma idan suka yi wankan ɗaukewan al'adan, fatuhunna min haythu amarakumullah, ku zo musu ta inda Allah ya umarce ku. In an ce dahurat, to al'adanta ya ɗauke, ta ɗaharat kuma ta yi wanka. Amma duk fassaransa tsarki ne, ɗahurat ta yi tsarki, ta ɗaharat ta yi tsarki. Amma wancan ɗahurat ɗin ba ita ta tsarkake kanta ba, Allah ne ya tsarkake ta, ya ɗauke mata jinin al'adan, ba ita ta ɗauke shi ba. Shi yasa ba a samu ziyadatu ta'i wa tad'if ba. Amma an ce tadahharat, kaga sai aka ƙara ta'un da tad'ifi, wannan yana da kanta ta yi abu. Kaman bambancin alima ne da ta'allama. Alima ya sani, zai yi wa kawai haka kawai baka nemi sanin ba sai ka san abu kawai sai ka a baka labarinsa. To amma ta'allama fa ya da kansa ya ƙoƙari ya sani, ya nemi sanin kenan, da kansa ya sani, ya nemi sanin ya sani, kaga akwai ƙoƙarinsa a ciki kenan. To kenan mace idan tana al'ada ko da jininta ya ɗauke, haramun ne mutum ya sadu da ita har sai ta yi wankan ɗaukewan al'ada, sai ta yi wankan haila, ɗaukewan jinin haila. Saboda fa'iza ta ɗahar na haka ce, ba fa'iza ɗahurna ma, in sun wanka ake nufi. Ya ce ba da ƙauli, wa qad yakunu fi maqamin yutawahhamu fihi al-hadar, takan yi umarnin ya zo a wani matsayi da ake tunanin ƙila hani ne, wani abu ne za ka yi shi ko ka yi shi ka ɗauka haramun ne, sai a ce ka yi. To wannan cewa ɗaukansa da kai haramun ɗin nan shine sai aka ce maka kai, to shine ƙarina da take nuna yi ɗin ba wajibi ba ne. Ya ce ka ƙauli sallallahu alaihi wa sallama if'al wala haraj, ka je ka yi babu laifi, hadisin Bukhari da Muslim. Wannan dogon ya guntule hadisin aikin haji a ranar sallah. Manzo sun yayi sallah da sabansa mutum 120,000. Kaga ba da za a ce kowa ya ga abin da yayi, amma da ya karantar da su. To da aka je ayyukan ranar sallah guda huɗu ne kuma ga yanda suke jere. Za ka je kai jifan shedan, ramin jamratul Aqaba kenan, jamra babba ka je ka jefe ta, sannan sai ka yi hadaya, sai ka yi aski, sai ka je ka yi dawafi da sa'ayi. To wasu sai ba su jeranta su yanda maza sama ya yi su ba. Wani shi sai yanda ya je yanka hadayansa sannan yake ya je aski, wani sai da ya aski sannan ya abin nan ya yi jifa.
To wannan abu da manzo sama ya gama abu dawafin sa ya dawo Mina, to sai ya buɗe filin tambayoyi, filin fatawa, ka tambaya da kanka. Ya hau kan wani abu mai tudu, waye mai tambaya? To kaga za a ta jeho tambayoyi. Kuma har yanzu babu ranan da mahajjata suke da tambayoyi kamar ranan sallah, saboda an tarwatse, kowa ya tafi gaban kansa kawai yake yi. To za ka samu wasu sun yi kwaba da yawa, ko sun yi abubuwan da suke ganin kuskure ne kuma ba kuskure ba ne. To shine sai suke tambaya, wani sai ya zo ya ce, sai ya ce, ya Rasulullah, ni fa bayan na yanka hadaya na ne na yi jifa. Sai ya ce babu laifi, la haraj. Ko kuma yanzu na yi ɗawafi ban yi jifa ba, ya zan yi? Kaga ya kamata ya fara da jifa ne. Sai manzo sama sai ya ce masa irmi wala haraj, je kai jifan ka ba komai. Aka yi ta cakuɗa abun, wannan na gaba ya dawo baya, na baya ya dawo gaba, kowa kuma da yanda ya yi shi. Wannan na yi kaza kafin kaza, na yi kaza. Aikin haji akwai kiɗimewa, an koya musu, amma kuma saboda wahalan abun da jama'a da sauransu sai ka manta yanda aka jeranta maka su. To sai duk sai dinga ce musu if al wala haraj, kai je kai wannan ɗayan babu laifi, aikin ka yayi. To shi mai ruwan hadisi yake cewa ma su ila yawma idin an shay'in quddima aw ukhira illa qila if'al wala haraj. Ba tambaye shi wani abu da aka yi shi wanda ya kamata a gabatar da shi ne aka jinkirta shi ba, ko a jinkirta da shi a gabatar da shi ba, face ya ce je kai ɗayan babu laifi. To cewa ka je kai babu laifi, kaga da kana tunanin akwai laifi ne, sai aka ce ka je kai babu laifi. To kaga wannan umarnin ya zo ne a matsayin wato wani abu da kake tamanin ba daidai ba ne, sai kuma aka ce ka je ka yi shi. To kaga yin sun shine wajibi, amma jeranta sun kuma a yanda aka ce a yin ba wajibi ba ne. Eh, ba wajibi ba ne. Sannan kuma kai da aka ce ka je ka yi bayan ka yi kaza ka yi kazan, to ba yana nuna kuma gobe ma in ka dawo haka za ka yi ba, sai a ce to ai an yi umarni an ce a je a yi. Misali na yi hadaya na ban yi jifa ba, aka ce je ka yi jifa, to sai ka ɗauka to ai an ba da umarnin yin jifa bayan hadaya, kaga sai ka ɗauka kaman abun ya canja ne. A bai canja ba. Wani ya nuna halacci ne, amma a yanda yake a tsari shine sai an yi jifa za a yanka hadaya, sannan a yi aski, sannan a je a yi ɗawafi da sa'i. Ya ce fi jawabi man sa'alu, cikin amsan wanda suka tambaye shi fi hajjatil wada, a aikin haji na bankwana, an taqdimi af'alil hajji allati tuf'al, daga gabatar da aikin haji, gabatar da ayyukan aikin haji wanda ake aiwatar da su ko ake aikata su yawmal idi, ranar idi. Ya gabatar da su ba'daha ala ba'din, shashin su akan shashi. To kaga wannan yana nuna ya halatta ne kai abin nan ka gabatar da wannan akan wannan, ba wai a'a wajibi ne. Sai ya ce wa ka qawli fi qissatil laqdiq, da kuma kaman faɗin sa a kissan wanda kunama ta harbe shi, sarkin da kunama ta harba. Sai ya ce iqshimu wadribu li bi sahmin, ku raba wannan kyautan da aka baku, ni ma ku bani rabona, ku sanya mini rabona. Wannan kissa ce shahararriya, wasu sahabbai sun je wani gari suka nemi mutanen garin su karɓi bakoncin su, sai suka ce su ba sauke su ba, suka koma can bayan gari suka sauke kansu. To sai kunama sai ta harbi sarkin garin. To sai aka zo ana neman waye mai tawaida, waye mai ruqya, abin nan wanda zai wani tofi, abin ya faɗi. Sai aka je aka same su, sai suka ce tunda kun ki ku karɓe mu, ku karɓi bakoncin mu, mu ba za mu muku ba, mun iya, sai in za ku ba mu wani abu. Sai suka ce za su ba su garkin dabbobi. Shikenan wani daga cikin sahabbai sai karanta Fatiha ya tofa, kawai sai kunaman ta faɗi. To sai suka ce mu ba za, suka karɓa, suka ce amma ba za su yi amfani da shi ba sai sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ya zama haramun. To sai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaya za halatta su yi, su ci wannan, su karɓi, su raba wannan dukiyan? Sai ya ce musu to wa ya gaya muku cewa Fatiha tana maganin wato kunama? Ai Allah, abun daga Allah ne. Sai ya ce to ku je ku riba, ni ma ku bani nawa ribon. A wata riwaya inna khaira ma akhadhtum alaihi ajran kitabullah, mafi alkhairi abin da za ku karɓi lada a kansa littafin Allah. To saboda haka sai suka je suka riba. To nan iqshimu, ku je ku riba din, wadribu li bishamin, ni ma ku bani ribona. To iqshimun nan kaga umurni ne.
To amma umarnin nan cewa ku je ku riba, umarni ne da ya zo a lokacin da suke tunanin haramun ne su je su riba ɗin. To wannan umarnin ba nuna wajibi, yana nuna ya halatta a je a riba. Ai in sun ga dama ba su riba sai su bar wa mutum ɗaya kawai ko? Kuma ya halatta, ba su yi laifi ba. Kaga ba su riba ba, ko su bar wa mutum biyu. Ko su je su mayar wa wancan ma in suna so wanda suka ba su ɗin. Kaga ibaha ne aka nuna musu. To duk abin da kake tamanin haramun ne sai aka ce ka je ka yi, to yana nuna ya halatta ne ka je ka yi, ba wai ana nuna an wajabta maka ka je ka yi shi ba. Sai ce wa yara akharun, wasu malamai suna ganin annal amra ba'da al-hazri, cewa umarni bayan an hana yarju ila ma kana alaihi qabla al-hazr, yana komawa zuwa ga yanda yake a da qabla al-hazr, kafin a hana. Al-hazru haramun, kaman al-man'u ne. Wannan ƙa'idan tana da muhimmanci ku riƙe ta. Al'amru ba'da al-hadri yarju ila ma kana alaihi qabla al-hadr, ko al'amru ba'da al-hadri ya'udu ila ma kana alaihi qabla al-hadr. To da wannan shine zai fi shiga ko ina, amma al'amru ba'da al-hadri lil ibaha, umarni bayan an hana yana nuna halal ne, wannan yana shiga cikin misalan da muka faɗa a bani, amma akwai misalan da bai zai shiga ba, amma wannan kuma zai iya shiga duka misalan. Sai ce qala Ibn Kathir inda tafsir ayatul ma'ida. Ibn Kathir ya faɗa a lokacin tafsirin ayan ma'ida wanda take cewa wa iza halaltum fasdadu, in kuka warware daga aikin haji ku je ku yi farauta. Wato ku je ku yi nan kamar a ce maka kwa iya yin farautan ku, kwa iya yin farautan ku. Kaga mace ce ka iya yin kaza, kaga ba umarni yake ba, ma'ana zaka iya yi, zaka iya kuma ba za ka yi ba. To sai ce was-sahihu alladhi yathbutu ala sabri, ingantacciyar magana wanda take tabbata ala sabri a bisa bibiyan nassoshi da jarraba su da gwada su, annahu yuraddu al-hukmu ila ma kana alaihi qabla an-nahy. Ana mai da hukuncin abu ne idan an ba da umarninsa zuwa ga yanda yake a da kafin a hana. In kafin a hana wajibi ne, yana nan a wajibcinsa. In mustahabi ne kafin a hana, yana nan a mustahabinsa. Idan haramun ne, ai in mubahi ne, yana nan a mubahinsa. As-sabru shine al-ikhtibar, wato jarraba abu, ka kakkasa abu, ka kakkasa. To shine abun nan, ko ka ɓata wani abu. Akwai ta ƙa'ida a cikin usulul fiqh ko kuma wani babi, amma matsala ne a cikin ƙiyasi, a cikin masalikul illa. Akwai wanda yake ce masa as-sabru wat taqsim. As-sabru wat taqsim. As-sabru shine jarraba abu, fito da kaza akwai kaza akwai kaza. Taqsim kuma shine ka jefar da wasu siffofi sai ka ɗauki siffa guda ɗaya ka ce hukunci na an gina shi akan wannan siffofi ba su samu shiga ba. Shine as-sabr wat taqsim. Misali yanzu an haramta shan giya. To me yasa aka haramta shan giya? Eh, shari'a ta haramta, amma wani illa ne ta sa aka haramta shan giya? To idan aka ɗauko giya aka sa ta a mizani, to za a samu tana da siffofi da yawa. Giya tana kumfa, tana yin kumfa, sannan tana sa fitsari, ka fahimta? Sannan kuma tana sa maye, hankalinka ya fita daga jikinka. Sannan tana da shidda, wani abu da zaka ji kaman idan ka sha abin nan lemon kwalba mai gas, ka sha mineral wanda yake da gas, zaka ji wani dan shidda tsanani haka, kamar dai tsumi mai yaji. Giya tana da irin wannan. Haka in ka ɗauki siffofinta, a'a baƙa ce, a'a wani dagulallen abu kaza, duk siffofin suna da yawa. To idan ka zo sai ka ce to yanzu wani abu ce siffa ce a cikin giya ya sa Allah ya haramta giya? Sai ka ɗauko ai baƙa ce. Ta akwai baƙaƙen abubuwa da yawa kuma wanda ba a haramta su ba, kaga wannan bai zama dalili ba. Tana kumfa, ha, ta akwai abubuwa shayi ma da madara in ka ɗaga zai maka sai maka kumfa, kuma halal ne a sha. Sai ka ce kai ba wannan ba ne. Tana da shidda, za ka ji ta wani kaman gas gas haka. Sai ka ce to ai tsumi ma idan aka sa masa yaji yana da wannan zafin, yana da wannan zafin. Sai ka ce ba shi ba ne. Har ka zo kan to tana sa maye, tana sa maye. Idan mutum ya sha yana fita hayyacinsa, yana fita hayyacinsa, yayi abubuwan da bai san ma yana yin su ba.
Abubuwa su canja masa, sai a ce a to wannan shine dalili. Domin idan ya fita hayyacinsa ai bai zai sallah ba, lokacin azhar zai bai san lokacin azhar yayi, zai iya yi wa wani kasafi ba tare da ya sani bai masa shari'a ce yayi zina ko dan shege ne ko bai san ma ya faɗa ba. To kaga abun nan maye yana jawo abubuwa da yawa wanda yake na haramun, bai zai ambaci Allah ba, bai zai tina Allah ba, zai aikata haramun bai san ya aikata ba. Kaga duk maye ne ya sashi. Sai a ce to wannan dalilin shine yasa aka haramta giya, maye. To tunda ka yi wannan, to yanzu sai ka yi asabru. Asabru shine duk siffofin bayan nan ka ɓata su, shine kowane mun zo sai mu ce ba shi ba ne, bai kamata ya zama shi ba, shine asabru. At-taqsim kuwa sai ka takaita haramcin akan wannan siffan guda ɗaya, shine me? Shine ainihin maye. So da haka kenan giya an haramta ta don tana sa maye. To me amfanin gano haka? Amfanin gano hakan shine duk wani abu mai sa maye haramun ne kawai. Duk ko sunansa giya ko sunansa kunu ko mene sunansa, inda yana sa maye ka kira shi da duk abun da kaga dama, inda yana sa maye to haramun ne. In ko baya sawa to bai zai zama haramun ba, ko da yayi kama da giya, ko da baki bakin sa irin giya ne, ko yana kumfa kamar maltina, ko da yake yanzu kan ta daina kumfan ma, ko tana yi ne. Da maltina tana kumfa sosai, sabuwa sabuwan farkon fitanta a kwalbanta. To kaga kai ka ce wannan ba shi ba ne, a kwalban yayi kama da na giya. Mun taɓa zuwa wani wuri, wani a Bauchi, wani mutum ya fito mana da wani mineral mai kaman kwalban giya haka, irin na inabin nan haka. Ai wasu ba su sha ba ai. Da a falo ana barewa haka ana reba, wani ya ce kai ni kan wallahi baran sha ba, wani ma ya ce wallahi ni kan ba zan sha wannan. Haka muka tashi ba su sha ba, mu ko muka sha don mun san ruwan inabi ne. To kaga kwalban ba shine zai haramta shi ba. To shine as-sabru wat taqsim, ka gano illan da ta sa aka haramta abu, sauran siffofin kuma duka watsar da su cewa ba su ne dalili ba. To a nan Ibnu Kasir yana cewa idan zaka bibiya me yasa abin da zaka bibi ayoyin Alqur'ani, to fa cewa a ce duk umarnin da aka bayar bayan hani halal ne, to wannan ka'idan ba za ta zama za ta shiga ko ina ba. Amma in ka ɗauki duk umarnin da aka bayar bayan hani yana komawa zuwa ga asalin hukuncin abun, to shi kuma duk ayoyin in ka jarraba su to za ka samu haka ne abun yake. In da halal ne zai koma halal, in wajibi ne zai koma wajibi, in mustahabi ne zai koma mustahabi. Zai kawo mana misali, ya ce wa in kana wajiban raddahu wajiban, in da wajibi ne kan a hana sai kuma aka zo aka ce kai kamar da shi a matsayin wajibcinsa. Kamar me kenan? Kamar fa'izan salaka al-ashhurul hurum faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum. Idan watanni masu alfurma suka wuce ku yaƙi mushrikai duk inda kuka same su. Watanni masu alfurma su ne Zulqa'da, Zulhajji, Almuharram sai kuma Rajab. Wayannan an haramta yaƙi a kansu, an haramta a yaƙi, an haramta yaƙi a cikin wayannan watanni. To sai aka ce in watannin sun wuce ku yaƙi, faqtulul mushrikin, ku yaƙi mushrikai. To sai mu duba yanzu wannan umarnin na wajibi ne ko ba wajibi ba, mustahabbi ne mu yaƙe su ko wajibi ne? To sai a koma wai kafin ashhurul hurum din, kafin watannin alfurman su shiga, shi me hukuncin yaƙi? In mun koma za mu ga hukuncin sa wajibi ne, farzu kifaya ne, wajibi ne. Wa qatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa, ku yaƙe su gaba ɗayan ku kamar yadda su ma suke taron dangi su yaƙe ku gaba ɗaya. To yanzu sai ka ce wannan umarnin da aka ce faqtul mushrikina haythu wajadtumuhum wajibi ne, jihadi ne, farzu kifaya ne. Ba da an baraka ce mustahabi ba ne, don ka ba wani ka mai da yaƙin mustahabi kenan, ba wajibi ba. Yaƙi kuma farzu kifaya ne, jihadi ba mustahabi ba ne. Sai dai idan aka samu wani abu da zai hana kawai sai ka samu uzuri, amma dai in za a yi shi wajibi ne a yi shi. To kaga wannan inda zaka ce lil ibaha ne bai zai shiga ba. Sai kuma na biyu, au menene, wa in kana mustahabban fa mustahab. In da a can ba mustahabbi ne kafin ana yanzu ma mustahabbi ne, kaman kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi fazuruha fa inna tudhakkirukum al-akhirah. Da na hana ku ku ziyarci kaburbura, to ku ziyarce su yanzu, don ziyaran kabari yana tina kabari, yana sa a tina lahira. To yanzu an ce azurul qubura, ku ziyarci kaburbura, kaga umarni ne. To wajibi ne wannan umarnin? A'a.
To yanzu sai ka koma kafin a hana ka da me hukuncin ziyaran kabari? Kan a hana mustahabbi ne, mustahabbi ne. To kenan yanzu ma zai zama mustahabbi, zai zama mustahabbi ziyaran kabari. Sai kuma abin nan, au mubahan fa mubahun, idan halal ne sai ya zama halal. Umarni ne ya zo bayan an hana abu, to sai ka koma can baya da halal ne kan a hana, in halal ne shikenan ya zama halal. Kamar me kenan? Kaman abun nan, fa iza qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. In aka gama sallah ku je ku nemi kuɗi, ku je ku yi kasuwancin an gama sallan juma'a. To kaga baraka ce wajibi ne fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah, saboda me? Saboda ai an hana ne aka zo aka ce ai. To sai mu koma kafin a hana me hukuncin kasuwanci, sai zama mustahabbi ne. Haka na waccar ayan wa idza halaltum fasadu, shi ma na farautan kan a hana da abin nan kai mubahi nake so in ce ba mustahabbi ba, kan a hana dama halal ne ba mustahabbi ba ne ba wajibi ba ne. Haka na hadisin kuntu nahaitukum an iddikhari luhumil adahi walakin kulu wa tasaddaqu waddakhiru wa innama nahaitukum min ajali daffa. Da na hana ku ku aje naman layya fauka salatin sama da kwana uku, amma yanzu ku ci ku yi sadaka ku ajiye. Na hana ku ne saboda wasu miskinai da suka shigo Madina. To yanzu an ce waddakhiru, ku aje naman layya, umarni ne aka ba ku. To wannan umarnin dole ne ko mustahabi ko mubahi? Mubahi ne, ba mustahabi ba ne ma. In ka ga dama ka cinye naman layyanka ko kai sadaka da shi gaba ɗaya. In ka ga dama ka ajiye, kaga ajiyewan mubahi ne, cinyewan mubahi ne, amma yin sadaka da shi shine me? Shine mustahabbi. To kaga da an hana ajiyewan ne, aka ce kowa dole ya ci kuma ya yi sadaka kar ya wuce kwana uku. Sai manzo sama ya ce to yanzu za ku iya ajiyewa sama da kwana uku. Na hana ku ne saboda miskinai da suka shigo, wasu miskinai suka shigo Madina ba su da abinci. Sai manzo sama ya ce to kar wani ya kuskure ya ajiye naman layansa sama da kwana uku. Kaga dole ka fitar ka ci. An soke raƙuma, an yanka shanu da sauransu, kaga dole ka fitar ka ba da sadaka. To da shekara ta zagayo kuma sai ya ce to yanzu kan za ku iya ajiyewa sama da kwana uku saboda wannan illan ta gushe. To da kan a hanan halal ne, yanzu ma kuma yana nan a matsayin halal. Sai ce wa man qala innahu alal wujubi, duk wanda ya ce ai in an ba da umarni bayan hani wajibi ne, yantaqidu alaihi bi ayatin kathira, ko yantaqidu alaihi yuntaqadu alaihi bi ayatin kathira, za a warware maganarsa da ayoyi da yawa. Eh, kamar misalin da muka yi a baya, kaga wani wurin bai zai zama halal ba. Wa man qala innahu lil ibaha, wanda ya ce shi ma duk wani umarni zai zama na halal ne in an yi bayan hani, to shi ma yuraddu alaihi bi ayatin ukhar, za a masa raddi da wasu ayoyin daban, da wasu ayoyin. Saboda haka shi ma maganarsa ba za ta tafi a daidai ba. Ukhar jam'u me? Jam'u akhar. Kaga akhar guda ɗaya kenan, ukhar kuma wasu da yawa. Wallazi yantazimu al-adillatu kulluha, wanda dalilai suke tsaruwa a kansu gaba ɗaya, hadha alladhi zakarnahu, shine wanda muka faɗa cewa al'amru ba'da al-hadri ya'udu ila ma kana alaihi qabla al-hadar. Umarni bayan hani yana komawa kafin ai hanin ya abun yake. Yace kama ikhtarahu ba'd ulama'i al-usul wallahu a'lam, kamar yadda wasu daga cikin malaman usulu suka zabi hakan din. Ba su ne mafi yawan malaman ba, amma dai wannan shi yafi rinjaye. Sai ce fa misalu amrin ba'da nahyin ada ila al-wujubi, misalin umarni bayan hani wanda yake koma zuwa ga wajibci, hadithu fa iza aqbalat haibatuki fada'i salata wa iza adbarat faghsili anki dama thumma salli. Yana ga mace mai istihaba, manzo sun ce mata fa iza aqbalat haibatuki, don hailanki ta fiskanto, fada'i salata, ki bar sallah. Kaga ki bar sallan nan wajibi ne tabbas, don haramun ne mai haila ta yi sallah. To ba shine muhallu shahidin mu ba. Wa iza adbarat, idan al'adanki kuma ya juya baya, ya juya baya, wato ma'ana al'adan ya ɗauke, faqsili anki dama, ki wanke jinin, thumma salli, sannan ki sallah. To summa salli, ki sallan nan wajibi ne ta yi sallan in al'adan ta ya ɗauke ko ba wajibi ba? Wajibi ne. To kaga wannan ka'idan za ta shiga umurni bayan hani yana koma zuwa ga hukuncin abun kafin a yi hani. Yanzu ina ne aka yi hani? Da aka ce fada'i salata, In hailan ki ya zo ki bar sallah, kaga an hana ta yin sallah ne. To sai kuma aka ce in hailan ta gama kuma summa salli ki sallah, salli ki sallah. Kaga wannan umarnin ya zo bayan an hana ne. To sai mu duba kafin al'adan ta zo me hukuncin yin sallanta? Wajibi ne. To yanzu wajibi ne. To kaga in ka ɗauki ka'idan al'amru ba'da al-hazr lil ibaha, cewa wai halal ne in an yi umarni bayan hani hukuncin abun halal ne, to ai kaga nan bai zai samu shiga ba. Yanzu kenan za ta iya ko ta yi sallah ko kar ta yi. Kaga wannan ayoyi, wannan hadisin ya warware wannan magana. Yace fal amru bis salati lil wujub, umarni na yin sallah don wajibi ne, li anna salata qabla imtina'iha bil haidi wajibatun, saboda sallah kafin a hana haila, kafin a hana ta da sababin haila, wajibatun wajiba ce. Li anna salata qabla imtina'iha bil haidi ay bi sababil haidi, wannan bawon in sababiya ce. Yace wa misaluhu aidan qawluhu ta'ala fa idan salaka al ashhuru al hurum faqtulul mushrikin, wa ayin da muka karanta ɗazu, idan watannin alfurma suka shige wanda aka haramta yaƙi, ku je ku yaƙi mushrikai. Kaga wannan shi ma wajibi ne. Yace fal amru bi qatl al mushrikin, umarni da yaƙan mushrikai kana wajiban qabla dukhuli al ashhur al hurum, kafin a shiga watanni masu alfurman. Famuni min ajliha, sai aka hana saboda innan watannin. Thumma umira bihi badan silahiha, sai aka sake umarni da jihadin kuma bayan wucewansu, bayan tubuwansu ko. As-salhu asalinsa shine fiɗa, ka zare nama ka fidda fata daban. To idan watannin suka fita, fayarji'u ila ma kana alaihi, sai kuma zuwa ga hukuncin da yake a kansa qabla al-man'i, kafin a hana, wa huwa al-wujub, shine wajibci. Wa misalu al-istihbabi, misalin mustahabbanci, hadisu kuntu nahaitukum an ziyarati al-quburi fazuruha, da na hane ku ku ziyarci kaburbura, ku je ku ziyarta. Fa ziyaratu mustahabbatun, ziyara mustahabbi ne qabla al-man'i, kan a hana. Thumma nuhiya anha, sannan aka hana ziyaran kaburbura. Thumma umira biha, sannan aka yi umarni da ziyaran kaburburan. Fa'ada al-amru ila al-istihbab, sai umarni ya koma mustahabbi ne. Saboda ka ziyaran kabari mustahabbi ne, akwai lada, zai saka tina da lahira. Wa taqaddama misalu ma kana mubahan thumma nuhiya anhu thumma umira bihi. Yace abin da misalin abin da da mubahan halal ne, thumma nuhiya anhu, sannan aka hana, thumma umira bihi, sannan aka umarni da shi, ya ce ya gabata. Ita ce ayan wa idza halaltum fasdadu. Shi dai shi ita ya kawo kawai, sai muka kara da fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi, da kuma hadisin kuntu nahaitukum an iddikhari luhumil adahi. Wa hadha alqawl huwa al-mukhtar. Mala ya ce wannan magana ita ce abun zabi, cewa al'amru ba'da an-nahy yarju ila ma kana alayhi qabla an-nahy. Wannan ita ce al-mukhtar, magana abun zabi, li'anna al-hadara kana li'aridin, saboda hana wanda aka yi saboda wani abu ne da ya bijiro aka hana. Fa iza irtafa al-aridu, idan wannan abun da ya bijiro ya ɗauke, ada al'amru ila ma kana alayhi, sai al'amarin ya koma zuwa ga abun da yake akan sa da. Wato kaman ka'idan ne take cewa al-hukmu yaduru ma illati wujudan wa adaman, hukunci yana kewayawa da illa. In akwai illan hukuncin nan, in ta kauce kuma to hukuncin sai koma yadda yake a da. Misali yanzu in baka da lafiya za ka yi sallah a zaune, to in ka samu lafiya wa dole ka yi a tsaye. Kaga illan da ta sa aka ce ka yi a zaune yanzu ta gushe. Duk da cewa akwai illa ɗaya wanda ta gushe kuma har yanzu hukunci yana nan a haka, shine sassaka ko sassarfa da ake yi a aikin haji, a umra ko aikin haji a dawafi. Lokacin da ka shigo Maka za ka yi gudu-gudu dawafi uku na farko. Illan da ta sa aka ce ai gudu-gudu, lokacin da musulmi za su zo su yi umra, umratul qada, kafirai suna Ka'aba, sai aka zo aka ce musu ai Muhammadu da sahabbansa sun sha wahala, zazzaɓin Madina ya wahalar da su, laqad at'abatuhum humma Yathriba, sun ji jiki zaka gansu duk a galabaice. Sai kenan suna jiran su ga galabaitan su su musu dariya. Sai manzo sama sai ya ji labari, sai ya ce to yanzu dawafi uku na farkon nan mu yi su da gudu gudu don su san cewa muna da ƙarfi. Sai aka yi su gudu gudu kawai, kowa yana abin nan, aka nuna musu cewa akwai kuzari, sannan sauran hudun sai aka yi su a hankali. To wannan a lokacin mustahabbi ne saboda wannan illan. To yanzu kuma wannan illan ta gushe, duk musulmi ne a Makka, amma kuma duk da haka mustahabbi ne a yi wannan gudu-gudu. Yanzu ba za ka nuna cewa kana da ƙarfi? Babu. Kama kuma mustahabbi ne. Me yasa to wannan hukuncin bai canja ba? Saboda manzo sama da ya bayan fatahu Makka da ya zo aikin haji yayi, a lokacin kuma Makka ta zama garin musulmi, babu wannan illan, sai koyo wannan gudu-gudun. To shikenan hukuncin ya tabbata kawai, ko illan ta gushe ma hukuncin yana nan.
Amma wa da yawa in illansu ta gushe, to hukuncin su yana koma zuwa ga asali. Thumma inna hadha alqawla fihi jam'un bayna al-adilla. Yace sannan wannan maganan ai akwai hada dalilan gaba ɗaya, kowane dalili ka'idan za ta iya shiga inda yake wajibi wajibi, mustabi mustabi, mubahi mubahi, kama ashara ilayhi al-hafiz Ibn Kathir rahimahullah, kamar yadda Ibn Kathir ya nuni zuwa gare shi. Wa ikhtara hadha al-qawl ash-shaykh Taqiyuddin Ibn Taymiyyah rahimahullah, kuma ash-shaykh babban malami Taqiyuddin wanda ake masa laƙabi da Taqiyuddin, wato mai tsoron Allah na addini, Ibn Taymiyyah shine Ibn Taymiyyah ya zabi wannan magana, ya ce wannan maganan ita tafi wato ainihin rinjaye rahimahullah. Wa rajjahahu Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti rahimahullah. Ai an san Ibn Taymiyyah ko ma'ruf. Wa rajjahu Sheikh Muhammad ibn Al-Amin Shanqiti, Muhammad Al-Amin Shanqiti ya rinjayar da wannan magana din. Na ga mai cajin can ne ya rinjayar da wannan magana din. Mai caji, in akwai wanda ya sa caji shine can. Muhammadu Aminu Shanqiti shine wannan babban malami, malamin tafsiri, malamin fiqh, malamin lugha, mai Adwa'ul Bayan, mai tafsirin Adwa'ul Bayan da muzakkira ta usul fiqh. To ya rinjayar da wannan maganan a cikin littafinsa Muzakkira, mujalladi guda na usul fiqh, ko kuma cikin tafsirinsa na Adwa'ul Bayan. Yace wa nasabahu Tufi fi mukhtasar ar-Rawda ila al-aktharin, wallahu a'lam. Yace Tufi ya danganta wannan maganan a cikin Mukhtasar Rawda, wani littafin sa ne, zuwa ga mafi yawan malamai. Yace mafi yawan malamai sun tafi akan haka. Sai ce wallahu a'lam, amma bai sani ba, Allah shi ke sani, shine mai sani. At-Tufi shine mai littafin Mukhtasar Rawda. Sunan Mukhtasar Rawda Al-Bulbul. Al-Bulbul sunan littafin. Wani littafin usulu ne mai wahala, mun karanta shi da ɗalibai a Madina. Ibn Qudama ya da littafi Rawdatun Nazir wa Jannatul Munazir, wato dausayin mai nazarin littafin, mai karatu, kuma garkuwa na wanda yake son yi muƙabala. In za ka yi muƙabala da wani akan addini, to wannan rawda ɗin ka karanta wannan littafin su zai zama maka garkuwa, za ka samu makamai wanda za ka yaƙi abokin rigimanka. To da ya ambaci littafin Ar-Rawda, wato dausayi, to shi kuma a Tofi sai ya zo ya yi ikhtisarinsa, wato ya taƙaita shi, fitar da wasu abubuwa, ya kawo shi a taƙaice, amma kuma zai ba da ma'anar abin da shi Ibn Qudama ya kawo a cikin littafin. Sai ya shi haka, shi wancan mujalladi ne babba, har mujalladi biyu ne ma a wani bugun, amma sai ya kawo shi bai kai wannan littafin ba a faɗi, sai dai ɗan tudu haka, wato ba khilaf ne, ba wai mujalladi ba ne. Ji cuccusa abubuwan ya ikhtisarinsa. Wanda littafi ne mai bala'in wahala wajen fahimta usulu. To da ya wallafa shi, sai ɗalibai suka ce kai, gaskiya littafin nan fa yayi wahala, dole sai ka masa sharhi kafin mu gane me ake nufi. Wasu ba su gane ba, domin in ko ba a masa sharhi ba sai ka koma Rawda, ka karanta Rawdatun Nazir kafin ka iya zuwa ka fahimce shi. To shine sai masa sharhi, sharhin sai masa sharhi mujalladi uku, wasu manya-manyan mujalladai. A duk littattafai na ba manya-manyan mujalladai kamar su, sun fi faɗin littafi. Sai zama sharhin da yin kuma ya fi ma raudan ma gaba ɗayanta. To sai ya sa masa suna Sharhu Mukhtasari Ar-Rawda. Amma asalin littafin sunansa yanda ya sa masa Albulbul. Ma'anan albulbul shine kanari. Kun san kanari ko? Tsuntsu mai kuka mai daɗi. To Ibnu Qudama da ya ambaci littafinsa Ar-Rawda, Ar-Rawda shine dausayi. Kun san dausayi? Wasu ba su sani ba. Yawa, shine wuri mai bishiyoyi, mai ruwa, mai ni'ima da ganye. To duk wani dausayi in ka je ka same shi a jeji, zaka samu akwai tsuntsaye a cikinsa wanda suke kuka. To tunda Ibnu Qudama ya ambaci littafinsa dausayi, to shi kuma sai ambace shi Albulbul, Albulbul ala Rawda. Domin dausayi yana ƙayatar da kai ne in kana jin wannan kuka kukan tsuntsayen. To shi kuma sai ya ce to ga kanari nan akan rauda, kukan kuma kaga na kanari ya fi daɗi. So sai ambaci sunan littafin haka. Magabata irin da da suka iya sa sunan littattafai. To littafin sai ya zama yana da tsauri. Lokacin da muka fara karanta shi a Madina, daga ba har na yi nadaman me yasa ma ya zama shi muka karanta, don wasu ba sa iya riƙe karatu.
Saboda abin nan ni ma sai na je na sha wahala na yi nazarin sharhin sa tukun kafin nake iya gane wani abun da yake nufi. To a cikin wannan raudan ne ya rinjayar da wato ainihin wannan magana ɗin. To saboda haka kenan ka'idan al'amru ba'da al-hadr yarju ila ma kana alaihi qabla al-hadr, wannan shine ka'idan ita tafi cewa duk wani umarni da aka bayar bayan an hana, to ka koma kan a hana mai hukuncinsa sai ka bashi wannan hukuncin, amma ba kai tsaye ba za ka ce wajibi ba ne. In wajibi ne kan a hana yana nan a wajibi, in mustahabi ne mustahabi, in kuma ja'izi ne halal ne yana nan a matsayin halal ɗinsa. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu takaita a nan, akwai masu tambaya su yi tambayoyi. Na wa alaikum assalam.